Magana saukar Ƙur'ani ne gaba ɗaya, annabawa an ba su littattafan su lokaci guda ne ko kuma
Eh, ina cikin magana, yana cikin magana, bin dukansu, bin duka.
To su wayancan annabawan kowanne littafinsa daban aka ba shi, kuma kowanne na da suna littafin. Sannan shi Alƙur'ani mai girma shi ma an ba da shi ne ga Annabi Muhammadu kawai.
Lokaci ɗaya?
To don haka a'a, ai ba lokaci ɗaya ba ne ba. Sakamakon abin da ya sa zama ba lokaci ɗaya ba ne, dogaro da wasu ayoyi.
Ta mun muna da fahimta kan wannan, shi yasa kai yanzu nan ba ka fahimtar cikin tafiyan su malam masu suka da malam MB kenan.
Shi ma Malam Yahaya ai bai ce da
Shi yasa na abin da yasa na tambaye ka, domin na san kaman kai, na san kai kana almajirin malam masu suka ne, amma kana son kai kaman da ka laɓe, kuma ni na gano alaman, sai ka fito kan mu yi wasan wuta.
Ba laɓewa zan yi ba.
To ka fito, na fito da kai yanzu, bari mu yi wasan wuta. To yanzu manzala sallallahu alaihi wasallam kenan da malam MB ya zo ya ce kama an ba manzo Allah duka lokaci da yannan, ku kuma almajiran malam masu suka ba ku tare da shi kenan, shi kuma almajirin masu suka no malam masu suka ne, ya aka samu matsalan nan, me zo?
Yawwa, to bari a baka amsa. Shi ilimi ai kogi ne.
Gaskiya ne.
Ta yiwu malam MB iya abin da ya fahimta kenan ga Qur'ani. Don haka ko shi Malam ya musu akwai maganganun da da yawa zai faɗe su wa'inda shi ƙarshe ƙila ilimin malam MB bai kai wannan matakin ba. To don haka ba zai yi mutum dan ya faɗi magana ba a yi wa gaba ɗaya al'umma hukunci da wannan magana. Abin da muke so Malam Fuad a gane a nan shine. Yawwa, na farko shi malam MB ya yi magana ne ya daidai ilimin da yake da shi.
Gaskiya ne.
Don haka wannan magana, yau wannan magana tashi ba zai yiwu a kuɗin goro a ce duka haka take ba, saboda me? Ta yiwu akwai wanda ya fi ilimi zai iya cewa wani eh ba haka ba ne, kuma kullum ilimin nan nema fa ake yi.
To yanzu saman kuri, in ya kasance yanzu da ya fahimci abin nan daban, malam masu suka yi fahimci shi daban, na wane ne za a karɓi yanzu?
A cikin su?
Eh, cikin su biyun ga.
A cikin su biyun?
Eh.
Yawwa, ai dukansu kowanne abin da ya faɗi haka yake.
A ba haka yake ba, ka yarda kamar magana suna cin karo. Shi yasa yanzu na su biyun ga na wa za a karɓi, na wane ne gaskiya?
Shi ma malam MB daga lokacin da ya gano.
A ba yanzu bai gano ba yanzu nan, tun da yanzu fahimtar shi kenan, ka yarda kuma daban ne da na malamin ku malam masu suka kenan, na malam MB da na malam masu sukan nan wanne ne gaskiya? Kai kuma almajiri malam masu suka ne.
Kibla FM. To shikenan, in tambaye ka ko?
Ni na tambaye ka, ka tambaye ni be.
A'a, tambaye ka.
Ni na maka tambaya.
Ya na baka amsa.
Baka bani amsa ba, na wane ne gaskiya tsakanin na malam MB da na malam masu suka? Bai yiwuwa bin duke zama gaskiya, domin shi malam MB ya ce an bashi, a'a, ya ce wai an doki duka an ba manzo Allah lokaci ɗaya ne. Sai ka ce malam masu suka shi bai da wannan fahimta, kuma na ga alama kamar bai da wannan fahimta. To kenan akwai bambancin maganar su, na wane ne gaskiya yanzu ga zaɓi ɗaya?
Yawwa.
Kai baka son gaskiya ne.
An ce kaga akwai inda aka zalikal kitab la raiba fi. Yanzu an ce kitab, ai da abin da aka ce kitab a haɗe yake kenan, ya zama littafi kenan. In ka ce falle falle yake.
A'a, kai kuma in kana so mu yi wannan wasan wutan da kyau, kai ma zaɓe ɓangaren malam masuska nashi ne gaskiya, na wancan ne karya, zaɓe ɗaya in san da kake saye, kaka mini wani dogon magana.
Shi malam, wato shi malam MB ai gashi na kawo ma abin da ya dogara da shi.
A sai na ce kai ban ce abin da ka ya kawo nashi, ya kawo nashi mun ji na shi da malam masusukan sun ci karo. Kai kuma almajiri malam masusuka, na malam MB kake dokan matsayin gaskiya ko dai na malam masusuka ne, wani ne?
Malam Fuad, mu gyara magana, a Qur'ani ba karo.
A'a, a'a, kai yanzu nan kai ka yadda kaman ji, ka yadda Malam Masussuka ya faɗi wani magana daban, Malam MB ya faɗi daban. Malam Masussuka bai yadda kamar an ba manzo Allah duka Alkurani dukan shi lokaci ɗaya ba, an sauko da shi ne aya aya. To shi Malam MB bai yadda da wannan ba, lokaci da ya ka ba shi duka. To kama ka yadda ka ji Malam MB ya faɗi. To yanzu kai almajiri Malam Masussuka, wanne ne ka yadda da shi shine gaskiya? Zaɓi ɗaya. Ya gudu, ya gudu. To kun gan yadda ya gudun ga, yanzu yana da aiki, an rikitar da shi, ya confuse. Kaga gashi ya yadda maganansu yana cin karo da juna, malamai guda biyun nan, shi Malam MB, malam wato MB da kuma Malam Masussuka, maganansu yana cin karo. Malama guda biyun ga maganansu na cin karo, almajirinsu ya rikice yanzu, ya yadda magana na cin karo. To haka kuma za ka samu topics da dama da za ka ga kaman wani fada kaza, wani fada kaza, duka su ce maka kaman ma'anan abin kenan ko gasken zancen kenan. Sai ka kuma a matsayinka musulmi, wannan lokacin me kamata ka yi? Shi Ubangiji ya ce wai a koma wurin Rasulullah, wai shi Allah da kuma Rasulullah, ya so Rasulullah ya yi hukunci, ya nuna gasken zancen. Kaga nan Ubangiji ya baka wannan option nau, domin ka zauna kawai kana dokan tunanin ka, kana son ka gane tsakanin su bin ga ya abin yake. Domin in ana zancen Kur'ani ne, ka gani Malam Masussuka ya ci karo da fahimtar Malam MB. Malam Masussuka ce wai ba duka aka sauko da shi kai sai duka ayoyin duka aka ba manzo Allah ba. Malam MB shi kuma ya ce duka aka ba shi kai sai lokaci ɗaya. Hakan sun samu cin karon fahimta wurin nan. Shi sa su da kansu Malam Masussuka da Malam MB da suka ci karo kan wannan fahimtar sun ga Qur'ani ya ce musu su koma wurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in ka ki zuwa wurin Rasulullah, ya za ka samu amsan ka? Bi ma'ana za Malam MB zai doki kwakwalwan shi yana samu wannan fahimta, Malam Masussuka ya doki nashi kuma yana fahimta abin. Amma Ubangiji ya ce a koma wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka gan ka koma wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka samu gaskiya game da wannan tambayan ga. Domin me? Shi aka sauko wa Kur'anin nan, shi ke karɓan wahayin, ayoyin shi ake sauko mishi da shi, shi ya sani. Amma wa'inga guda biyun ga ba su sani ba. To wanda ya sani nan Rasulullah, shi ka ce baka zuwa wurin shi, ya za ka fahimce musulunci nan, ka gane sha'anin ga da wanga tambayoyin ga duka? Shi sa Kur'ani ya gaskiya da ya ce a koma zuwa ga Allah da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ga shi wannan dan wannan da ya gudu ba zai je ya yi magana da Allah kai sai ba, don ba annabi ba ne, kuma mala'ika Jibril bai zuwa mishi da wani wahayi, shi ba shi ciki. To wanda aka kawo musu abin aka ba su wahayin nan, su sun yi bayani. To haka nan ne za ka tafi wurin nan ka je ka yi bincike me suka fada, annabawa kenan. In this case Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, shi kuma ya yi bayani game da wanga baban ga duka. Amma kaga shirin wannan dan wanga ya rikice kuma yana zaune. To maza Kurani wai ka je wurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka karɓi gaskiya. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh from Kibla FM.